Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Nadiya ba ta da zaɓi, musamman da ta hauta da masifa. Ke kina hauka ne? Kina nan mijinki ya yi miki yaji? Wallahi ya je ya haɗu da matan Turawa su hure masa kunne. Maza tashi, haɗo tarkacenki ku tafi. Akwati ta sako ciki na rawa, da yake Nadiya ba ta iya ruɗewa ba. Ta fara watsa kayanta. Mom sai da ta kusa dariya, dama haka yarinya take son mijinta. Ai sun gama zama da ni, ko sun dawo sai dai su sauka a gidansu. Nadi, je ki yi wanka, bari in haɗa maki kayan kafin ki fito. An kama ta magunguna ta yi a ƙasa da turarruka, duka akwatin sai ta rufe da kayan barci. Tana fitowa turare ta fesa, ba ko body cream suka fito. Suna saukowa Ladi mai aiki ta jawo musu akwati har ya shiga bayan car ɗin da zai kai su airport. Sai kuma ya ga an buɗe boot za a saka akwati. Mom, no, in mun je zan siya mata kaya. Ba ruwanka, wannan tabbas ta je da su ko ina. Ta je kunnen Nadiya ta raɗa mata a hankali a kunne. Kuna zuwa ki kira ni da sabon numban ki, za mu yi magana, kin ji? Tom Mom, na fara missing ɗinki kamar zan kuka. Murmushi ta yi. To sauko mu koma. Kama handle ɗin ƙofar ta yi za ta fito, harara ta kwasar mata. Wuce zauna sannan ya tafi ya barki kina hararana na koran maki miji. Allah ya tsare. Dariya suka yi duk, sai suka ji kunya, amma Adams ya dake gwara da ya yi yaƙin nan da ba a basa matarsa ba. Bangladesh suka koma sauka. Kwana 2 yayi baya zama a gidan. Ita kuwa barci kawai, ba su girki, ana kawo abinci daga wani restaurant, shi kuma tea kaɗai yake sha. A kwanakin har ya ɗan faɗa. Daga nan suka wuce China. Har suka gama zamansu a Bangladesh suka dawo gidansa na China, bai taɓa bata mata hannu ba. Kuma ya daina mata karatu, ba sa faɗa, suna magana, amma ya rage sakar mata fuska, ya daina mata wasa ɗin nan. Ita yanzu taka tsantsan take ma da shi, ba ta san shi ɗin wani irin juyayyen mutum ba ne. Abubuwan da Mom ta bata kawai take sha. Gashi kawai tana zaune sai ta ji kamar wani abu na mata ambaliya ta ƙasarta. Abin ya dame ta, ko kallo suka yi sai ta ji kamar an mintsine ta. Sai ta yi zumbur ta miƙe, kallonta kawai zai yi ya ci gaba da sabgar, ba zai taɓa tambayar ta me ke damunta ba. Gajiya ta yi, gashi ba ta da kaya, kullum kayan barci safe da rana da yamma. Su ma ƙwayanni in yana gida ta dinga yawo da hijabin sallah kenan. Shi kuma bai taɓa hana ta ko ya tambaye ta me yasa take sakawa ba. Yau dai gajiya da fushin ta yi bayan ta gama masa girki sosai. Adams na jin yunwa, amma saboda ya cusa mata haushin yana cin teaspoon ya ture. Zaro ido ta yi, me kenan? Sai ta cire ran zai bata amsa kafin ya ce, na ƙoshi. Shiru ta yi ita ma, sai ta zare hannunta a cikin abincin, ko kallonta bai yi ba ya miƙe ya koma initial position ɗinsa. A sanyaye ta miƙe ta biyo sa ta zaune a kujeran da yake. Ya Adams ɗagowa ya kashe ta da ido, hakan ya sa ta yi shiru, jin ba za ta yi magana ba ya sa ya ci gaba da danna tab ɗinsa. Ya Adams sake ɗagowa ya ta yi sauri sunkuyar da kai. Talk now, meye haka? Dama zan ce ne don Allah ka yi haƙuri. Ɗan ɓata ma rai yayi. Na ce kin yi min wani abu ne? Da sauri ta kaɗa kai, sunkuyar da kansa ya ci gaba da abin da yake yi. Zuwa ta yi ta kama hannunsa ta taka gwiwarta a ƙasa tana shafa hannunsa sigar ba da haƙuri. Sororo yayi yana kallon ta. Nadiya, me ke damun ki? Maimaitawa ta yi a hankali. Nadiya, tabbas yana fushi da ni, bai taɓa kira na da sunana sunan nan ba sai dai baby girl. Tsagewa ta yi da wani irin kuka ta falla ɗaki da gudu. Dan kaɓa baki yayi kamar ya ƙyale ta, sai kuma zuciyar soyayyarta ya yi dominating arrogant heart ɗin. Tsam ya ajiye kayansa ya tafi ɗakinsa. A kanta ya tsaya. Meye, kina son zuwa gida ne in sa a nemo maki visa? Ɗagowa ta yi ta kalle sa da idonta da ya yi face face da hawaye. You changed, ka tsane ni from day one da na fara ganin nudity ɗinka. Laifina ne? Ba kai ka cusa min a baki ka ce in sha ba? Tausayi ya ji ta basa, a hankali ya samu gefen gadon ya zauna, ya jawo ta ya kwantar a cinyarsa. Na faɗa miki weak points ɗina, the more nake jin muryarki tabbas zai ɗago min da sex desire. Ke kuma you are not cooperating at all. Dole in canja saboda salo, amma ni baki yi min komai ba. Zaman da kike so mu yi nake taya ki yi. Girgiza masa kai ta yi. A'a, na fi son irin wancan zaman, ban son wannan, I hate it. Shikenan, ban son gardama, kin yarda? In kika sake min gardama zan bar ki a nan in matsa Amsterdam. Ɗaga masa kai ta yi, sai ga hawaye shau shau. Janye hijabin yayi a hankali ya ajiye a gefe. Kukan ya isa matar liman.
In ƙanƙame jikinta ta yi saboda crazy rigar baccin da ke jikinta, duka albarkatattun ƙirjinta na waje. Ɗan tsayawa ya alamun zai yi fushi, da sauri ta saki jikinta, a hankali ya rungume ta tsamtsam. "Sorry, stop crying. Ba zan sake ɓata miki rai ba, kin ji?" Cikin muryar kuka ta ce, "Laifina ne da na saɓa maka, amma na tuba don Allah." Sai ga wasu hawayen. Sa hannu yayi yana share mata hawayen, sannan ya kissing goshinta, "I love you." Sa hannu ta yi ta bayansa ta riƙe wajen haƙarƙarinsa, ta rungume sa da kyau, ta ajiye kanta a ƙirjinsa. "Ina maka mahaukacin so a Adams." Wani zabura ya fara juyi a gadon da ita yana kissing ɗinta, sa hannu ya zame hannun rigar daga kafaɗa. A hankali yana kallon cikin idonta yana zamewa har ya sauka ta ƙasan hannunta. Nylon riga ya silale gurin cikin, sai ga lafiyayyun lumtsatsun lumtsatsun nonuwanta da suka gama jan ruwa a waje. Lalubo pink lip ɗin da yayi ya fara tsotsa a hankali yana shafa bayan wuyarta, yana haɗa shan bakinta kamar mai tsautsayin leɓenta. A hankali ta zare idonta a cikin nasa, ta lumshe ido tana jan ajiyar zuciya. Ci gaba da shan leɓenta yake yana saukar da hannunsa zuwa kafaɗarta yana murzawa, har yanzu bai gegi nonuwanta ba. Sai da Nadiya ta gama sakin jiki sannan ya danna harshensa a cikin bakinta, ya fiddo nata da harshensa ya fara tsotsa, sai kuma daidai nan ne ya wani cafki nonon da ƙarfi ya cika duk hannayensa. Wani irin gantsirewa ta yi ta daɗa hankaɗo masa ƙirjin gaba. Tumbularsa ya shiga yi yana tsotson harshenta yana nishi mai sauti. Tuni Nadiya ta ji gindinta da ke wani irin ƴar iskan pant mai kama da igiyar na rigar barcinta yana fara jan ruwa, yana motsi, yana tsukewa yana saki. Shi kuwa haukace yake yana dannan nonon yana mata kamar tausa. Shi tunda yake sai da ya ga nono a ƙirjin mace, amma ya ɗanɗanonsa yake bai sani ba. A nonon ya lalace, sai da ƙyar ya iya ya janye bakinsa lokacin Nadiya ta gama sakankancewa ta gwale cinyarta gaba ɗaya. Ɗaga bakinta ya gangaro ta bakinsa yayi yana bin tun daga ƙasan wuyarta yana lashewa har wajen ramin cibiyarta. Hannu ya sa a mararta kafin tafin hannunsa na kallon sama, bayan hannunsa na jikin man pubis ɗinta. Yatsun biyu ya ɗage ya tala paint ɗin ya koma da ɗan iskar igiyar gefen cinyarta. Ya saka yatsunsa uku a tsakiyar ya shafo daga perineal area ɗinta zuwa saman ƴar tsakar durinta. Wani ruwa ne mai ɗumi ya sauke da yauƙi, da sauri ya fara kaiwa da dawowa. Ita kuwa nishi ta soma, wani ruwan na bulbulowa. Jawo hannunsa yayi da ya bi kaɓa-kaɓa da ruwan gindinta, ya saka mata duka a baki ya fara karkaɗa mata yana yarfa mata ruwan gindinta a baki. Wani gishiri-gishiri ta ringa ji, lumshe ido ta yi ta fara tsotse yatsunsa. Ba zato ta ji bakinsa a kan durinta. Wani numfashi ta saki ta yunƙura kamar za ta miƙe zaune. Ya yi maza ya maida ta da hannunsa ya ci gaba da shanye ruwan durinta. Mutsu-mutsu ta kama yi tana yawo da ƙugunta, sa hannu ya yi a ƙasan mararta ya riƙe ya sa haƙorinsa biyun gaba na sama da ƙasa yana jan ƴar tsokar tsakiyar durinta yana ja a hankali daga ƙasa har ya zo sama ya kubce a bakinsa, sai ya kuma maidawa. Kuka ta soma yi masa, don haka ya haɗa leɓɓansa ya fara jan ƴar tsakar da shi yana tsotsewa da harshe. Hannunta ta sa a kansa tana sosa masa gashin kansa da ƙarfi. "Ya Adams, ya isa, ban so, ka bar shi haka," ta faɗa cikin dauriya. Bai saurare ta ba ya ci gaba da tsotse mata clitoris. "Ya Adams, zan fitsari, wayyo Allah." Harshensa ya sa yana mata waiwayi da shi akan ƴar tsakar gindinta. Kawai ji ta yi ta cika gaba ɗaya, ruwa ya taru mata a mara, ta kasa riƙewa, kawai sakin ruwan ta yi. Unwillingly sai da ya ji tsartuwa tsit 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 ta ƙasanta, ruwan maniyyi na fita, tsakiyar fitsarinta na tsaruwa. Ga ƴar tsakarta ya yi girma ya yi tsawo kamar gindin bakwainin jariri, sai harbawa take sama da ƙasa. Dariya ya fashe da shi ganin yadda ta wanke masa fuska da feshi. Juya ta yi ya zare mata rigar jikinta gaba ɗaya, ya maka wa ɗuwawunta gefe duka wanda duk sai da jikinta suka girgiza. Hannu ta sa ta rufe fuskarta, kunya take ji kamar ta nutse a ƙasa. A kunne ya raɗa mata, "Raguwa, daga ina shan gindi har kin yi release, mu je ki yi wanka. Kin dai san wankan da zaki yi ko? Irin wanda kike yi kin gama period. Ni ma zan wanka sai muyi sallar amare ko? Sai a dawo mu ci gaba." Ji ta yi kamar ruwa ya ci ta ƙasa, ko ƙwarar motsi ba ta yi ba. Ganin haka ya sa ya ɗaga ta cak ya miƙe da ita, suna tafiya yana kissing tsakanin nonuwanta. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 38.